Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ba kowane fitar ruwa ba ne daga farjin mace ake cewa infection ba ne, akwai wanda ba cuta ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin wani sabon shirin namu wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV take kawo muku a koda yaushe. Na farko, fitar farin ruwa daga farjin mace. A taƙaice shi ne fitar ruwa daga gaban mace, shi ake kira vaginal discharge. Abin da ya kamata mu sani shi ne ba kowane irin fitar da ruwa a gaban mace shi ne infection ba. Insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi muku bayani dalla-dalla yadda za ku gane kuma za ku iya bambance su. Kafin mu ɗora, muna ƙara sanar da masu sauraronmu, musamman wanda wannan ne karonsu na farko na kallon bidiyoyinmu, da ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana. Launukan ruwan da yake fita a gaban mace. Akwai launuka daban-daban wanda a dalilinsu ne ma ake iya rarrabe nau'o'in ruwan da ke da matsala da kuma marar matsala. Ga su nan kamar haka za mu jero su. Na farko, white discharge. Wannan shi ne akan sami ɗan farin ruwa kaɗan yana fita a gaban mace dab da fara al'ada, wannan ba matsala ba ce. Tsinkakken farin ruwa marar ƙaiƙayi da yake fita a gaban mace yana da amfani na tsaftace gaban mace da tabbatar da lafiyar gaban mace a kowane lokaci. Yadda halittun gaban mace yake a kullum yana ƙoƙarin kawar da matattun ƙwayoyin jiki da sauran ƙwayoyin cuta da ke kwance a gabanta ko bakin mahaifa. Shi ya sa ma cikin gaban mace ba ya buƙatar dole-dole sai an saka sabulu an wanke shi. Na biyu, thick white, farin ruwa mai yauƙi da kauri kamar majina. Mafi yawa ana ganin wannan bayan al'ada da kwana 6 zuwa 10. Wannan yana nuni ne da cewa lokacin ovulation ne, wato lokacin da mace ta gama ƙyanƙyasan ƙwai. Shi ma ba wata matsala ba ce. Sai na uku kuma, a likitance mace idan ta gama al'ada, kamar yadda muka yi bayani a baya, gaban mace yana tsaftace kansa da kansa, shi ne dalilin ganin wannan pink discharge bayan gama al'ada. Kuma masu sabon ciki sukan yi wannan pink discharge ɗin, alama ce ta ciki, shi ma ba matsala ba ce. Kuma wani lokaci pink vaginal discharge zai iya zama matsala idan ya zo da alamomi kamar haka. Na farko, ƙarni ko wari. Na biyu, ƙaiƙayi. Na uku, tsananin ciwon ciki. Na huɗu kuma, yellow green. Wannan ita ma wani lokacin takan faru ta dalilin matsalar abinci ko ƙarancin wasu daga cikin sinadaran vitamin. Shi ma idan ya zo da alamomi kamar haka: ƙaiƙayi, ƙarni ko wari ko kuma ciwon ciki, ya kamata a ga likita kai tsaye domin matsala ce. Na biyar, grey or dark discharge. Wannan kai tsaye matsala ce wanda ƙwayar cutar bacteria take haifarwa, tana zuwa da alamomi kamar haka: ƙaiƙayi, ciwon ciki, ƙarni ko wari, sannan kuma da zafi. Me yake kawo infection na mata? Na farko, bacterial vaginosis. Wannan wani ƙwayar cuta ce da ke rayuwa a cikin farji, yakan haddasa matsalar sanyin mata. Na biyu, candidiasis. Wannan wata ƙwayar cuta ce wanda yake haddasa sanyin gaba. Waɗannan ƙwayoyin cutar suna zama cikin farji kuma ba su cika cutarwa ba. Wannan ƙwayoyin cutar suna son waje mai gumi domin su girma don yaɗuwa. Na uku, trichomoniasis vaginalis. Wannan ita ce wacce take yaɗuwa ta hanyar jima'i.
Ita wannan ƙwayar cutar parasite ce take kawo shi. Na huɗu kuma irritation vaginitis, ita wannan ana kiranta da allergic, wasu abubuwa ne wanda jikin mutum bai ɗauke su ba. Ana samun sa wajen amfani da kamar su condom, sabulu ko maganin shafawa. Yaya mace za ta kare kanta daga kamuwa daga infection na mata? Na farko, a cikin farji akwai wasu ƙwayoyin bacteria waɗanda ba sa cutarwa kuma suna da amfani. Amfaninsu shi ne suna taimakawa wajen ba da kariya ga farji. Sai ka ga wasu matan sukan wanke farji da sabulu ko Dettol. Waɗannan abubuwan da ake amfani wajen wanke farji yakan kashe bacteria masu amfani na farji, sai masu cutarwa su samu daman shiga. A kiyaye wanke farji da sabulu da kuma waɗansu abubuwa wanda ba mu san kansu ba. Na biyu, amfani da wandon pant. Wasu matan sukan bar wandonsu ya yi datti. Barin datti ko amfani da pant masu datti yakan ba wa ƙwayoyin cuta daman shiga farji. Don haka a dinga tsaftace wanduna. Na uku, wajen wanke ba-haya mafi yawa mata sukan ɗauki ƙwayar cutar da take dubura zuwa farji, wanda ba sa yi wa dubura illa amma sukan yi wa farji illa. Shawara a nan shi ne a fara wanke farji kafin a wanke dubura. Na huɗu kuma shi ne amfani da pant na wasu. Ta yiwu wacce kuke amfani da pant ɗaya tana da cutar sanyi, idan kin yi amfani da nata ke ma za ki iya ɗauka, don haka sai a kiyaye. Na biyar, mace takan iya ɗaukan wannan cutar lokacin saduwa da namiji. Shawara ita ce a dinga amfani da condom lokacin saduwa. Allah ya sa mu dace, amin. Don Allah ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana.